Barka da zuwa tashar Baharul TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Gidanmu.
Na'am. Ita ce mai kukan jarirai ko?
Ita ce mai kukan jariri, wadda sai na yi ƙoƙari na kama katanga sai in ji kukan jariri. Da ƙarshe haka na zo da ita gida na yanka na ci. To kuma ina can sai aka kira ni, sai ake cewa ga maciji a gidanmu. Daga wannan gurin sai Allah ya kawo lokaci kuma sai ya cin mana. To wannan maciji har yau ɗin nan, har yau ɗin nan, ko yanzu na koma gida aka ce an ga maciji a gidanmu, ba zan yi mamaki ba. Amma wani zai iya ganin sa, wani kuma ba zai iya ganin sa ba.
Wannan maciji har yanzu yana
Har yanzu daga wannan lokacin mukan iya ganin maciji a gidanmu, ko a ga ƙarami ko a ga babba. Amma wancan lokacin babban maciji aka gani ya kai girman ƙauri a daidai ɗakin mahaifiyarmu. Aka kira
Kafin wani lokaci kuma da kama wannan buciya babu wani maciji.
Babu wannan maciji, mu ba maganin sa gaskiya mu. Daga wannan lokacin ne. To daga nan lokacin na gamu da abubuwa iri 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 na mamaki. A wannan lokacin bayan an yi wannan magana macijin, sai na tafi na je ɗauko wani ƙaho, aka ce za a haɗa mu maganin tsinin ƙaho. To nan ma sai ƙara bibiya ta. Na ɗauko ƙaho, shi ma mun hirar da kai.
Ƙahon sa ko?
Ƙahon saniya ne. Aka ce in je in samo ƙaho mai tsiro. Tunda shi ƙaho idan ya daɗe yakan yi tsiro, yi jijiya, yi ganye. Shi ƙaho da ka sani na dabba yana fitowa da kamar da saiwa take yi, yi jijiya kuma i ganye.
Idan an bashi a ƙasa?
Eh, idan an bashi. In dai damuna za ta zo samu ƙaho shekara ɗin, shekara 2, to zai fasi i jijiya. Idan i jijiya kuma izo i ganye sosai, ganye sosai, ganyen ƙaho.
Ƙahon ne zai zama ganye, ba ganye Kamar koren ganye da muka sani bishiya ba.
Ƙaho da ka sani na saniya ko na rago. Sosai fasuwa zai i kunnuwa sosai, sannan kuma isaiwa ta shiga ƙasa.
Eh, wai ko shi ma kore kamar ganyen bishiya?
Eh, amma shi ba zai kore ba. Zai kamar bulu haka zai yi. Da launin bulu bulu a jikinsa kamar fulawa. Haka zai yi. To wannan ƙaho da na ɗauko na zo na ajiye shi a gidanmu, na kasa bacci. In dare ya yi sai in ji ƙararas ƙararas kamar mutum ne, sai in tashi in fito in duba, kuma ba wanda yake ji sai ni. Har kusan asuba ta yi sai nake ta kai kafa ko ƙahon nan ne yake bayan mu, yake bani mamakin nan. Sai na ɗauko shi, sai na fito da shi kan ce ɗiya ƙofar gida, muna da ce ɗiya ƙofar gida, sai na kawo ce ɗiya ƙofar gida na aji. Shi kenan na shiga ɗaki sai na ji shiru.
Sai ka ji?
Sai na ji shiru, ban ƙara jin motsi akan kwano. Amma dai zan ji tafiyar mutane a baya. Shi wannan ƙaho gaba ɗaya duk wani abubuwan na almotsi a jikin wannan ƙaho suke. To shikenan sai nake gaya wa wani yayana mafarauci ne baba, nake ce masa Yakubu baban buzu, ce nan shi Yakubu baban buzu nan a Tudun Maliki yake. Ƙofar da ake shiga gidan zu tana kallon santan layinsu inda ake sai da dukkan nan. Dan Tudun Maliki ne. Mafarauci ne sosai. Nake ce masa ni fa na je
Wajen ƙofar gidan Alhaji Ibrahim sarkin malamai kenan.
Yawwa. Kwarai da gaske, nan ga gidansu ga gidan Malam Mai Saji. Na ce Yakubu mu zai ce, na ce ka fa san kahon nan kaza kaza kaza, ya ce shi fa iya mamaki. Na ce Allah kuwa. Sai na ce a ina za mu samu tsohuwar tsamiya? Ina sani na gaya mar haka. Sai ya ce ai sai dai guri kaza. To kuma gurin ana na ɗauko kahon, sai ya ce to zo mu je mu ɗebo. Sai na ja shi, yanzu zancen nake maka Yakubun iya ji na. Da muka tafi, tun da muka je waje tsamiya ce akalla ba ƙasar ba mutum uku ne za su iya ritsata. Ai baban buzu muna zuwa sai kaga tsamiya ba a kashi, ba kashin mutum, ba ƙwaro, ba kadangare, ba komai, gurin tsamiya fiyas yake.
Kamar an share.
Kamar an share, ga sanye da kasan AC. Muka je i kalli tsamiya, na ce amma wannan tsamiya fa ƙarshen ta wannan tsamiya ta fi shekara 50. Na ce to ai bayan ta za mu bara. To ni da ma na sani, na ki bara.
Don mugunta?
Ni na sani. To ai tambaya yake kai kware ga zahiri. Muka je Yakubu baban buzu isa hannu ya dinga bantara bayan tsamiya, ya dinga bantara bayan tsamiya, zamu zo mu haɗa wani lakani ne da shi. Ya ce to ai ya za a yi? Na ce to sai ka tafi da ita gidan Allah ya kai mu.
Gobe?
Gobe ni kuma na zo to.
Daman da dare ne.
Eh, da safe ne.
To.
To ni kaina da nai hakan ban tsira ba. Tsamiyar har yanzu tana nan. Kuma Yakubun iya nan. Ana nan ina zuwa sai ba buzu sai ce garwa ya sai wace wai wannan wani irin shai mutsiyacin ya ce maka je, na ce wani iri Ce ni fa tunda muka tsinko jiya ban yi bacci ba. Na ce ya akai? Ya ce wallahi na rasa inda zan sa kaina, ban yi bacci ba. Na ce to ai ni ma haka. Na ce to shikenan, sai na koma gida. Na ce abin da ya sa muka yi haka dan in tabbatar maka da wannan magana da yake gaya mata kahon nan. Muka koma gida muka ɗauko wannan abin da nake gaya maka laƙanin nan. Muka zo muka turara daga hita, har yau bai ƙara cewa abin ya tashi ba. Daga nan bayan mun gama shira da shi sai aka aiko mu, sai aka ce in zo in tafi Taraba. Kwana biyu a tsakani. Na tafi Taraba, to ni kuma mutum ne mai surutu. Garin surutu na sai Allah ya haɗa da wata buji kunya.
Da jikuniya.
Eh, buji kunya ana ce mata.
Mutuniyar jikon.
Eh, buji kunya ce. Ana ce mata Tabi. Wace sai na ga cewar wannan makarin abin kamar shi ike bi na kuma can.
Na'am.
So da na shiga sai na gamu da wani abu wanda zai tayar min da hankali. To ni gaskiyar magana na riƙe addu'a. Da ni ɗan gidan malami ne gaba da baya.
Na'am.
Abin da muka koya addu'a. Baiwa Allah mu game da ita sai ta ce tana so na. Ta ce mata Ita ce kuna.
Ita ya jikon.
Na je su kamun burgi sun burgi zan gansu sun je sun jawo taru, mace ce fa. Amma za ta dinga tuka kwale-kwale. Katuwa ce wacce duk taron na gurin namu in aka ce kokowa za ta yi mutum yadda gaske zai kai ta kasa.
Ita ce tana son ka kuma?
Ita ce tana so na.
Ga ka kuma ɗan tsigi.
Ne kuma ga nan mititi. To ina magana ta ce wallahi tana son mutum ne mai labari iri na. Tana nan har yanzu cin ke maka a rayu.
A garin Ƙasar Taraba.
A ƙasar Taraba ne. Eh, kan kogin Benue ne.
Na'am.
Har yanzu na cike maka tana nan a rayu. Tunda har yanzu mukan yi waya da ita. Baiwar Allah muka jawo na je sun burgi, ita kuma za su je su ja taru da asuba ita da iyayenta jikuna, in suka zo za ta ban kifin da za ta ban yafi wanda zan kama. Garin ka ba ni na ranar sai ce ya zan je gunta hira.
Za ka je gidansu.
Zan je gidansu. Su kuma a kan yashi suke. Na ɗauki gora na haura na je wajen waƙa zo gurin Tabi. Sai ta fara bani wani labari, sai take cewa wai ku mutum wani irin mutane na kuna da saurin yadda. Sai na ce mata eh wallahi. Na ce yanzu nan ba ruwa ba ne ku me yasa ku yadda? Ita ce to ai mu a ciki aka haife mu. Ta ce mu fa in ba dole ba ma ba ma taka tudu. Mu daga yashin nan da ka gani sai jirgi. A ina ga nan mata labarin mutumin Kano ne. Su ce kai na shiga wani tsari amma zan fita daga tsarin. Sai na ce mata wani tsari ne? Sai ta ce a muna nan zan gaya maka. In na gaya maka sai ka daina zuwa gona. In na gaya maka za ta daina zuwa gona, to wani irin tsari ne wannan? Me zai ta ce a da na takura mata sai ta ce na taɓa siyan maita. Sai ce ke mun taɓa siyan me? Ta ce maita. Na ce to ana siyan maita ne? Sai ta ce ƙwarai kuwa. Amma gaskiyar magana zan baya da ita zan sayar. Ta ce ba kullum ina ganin ka a gindin rimi wani ce yana zama a gindin rimi nan. Akwai wani katon rimi wanda ya kai cikin wannan gurin da muke zaune. Rimi ne guda ɗaya. Mutum 10 wasu isa suke su ritsa su kama hannu da hannu ba su iya kewaya shi ba. Kuma zancen da yake maka har yanzu rimin iya nan akan kogin. Sai ta ce to ai duk zaman da kuke duk waɗanda kake gani ai ƙungiyar mayu ne. Ƙungiyar mayu? Ta ce eh. Ta ce za ka gani na zo za mu yi magana don duk wanda ake bari shi ake bari jiran kurwa. Sai na ce kamar yaya? Gaba ɗaya ni da nake ɗan birni sai ga hita mai da ni ɗan ƙauye.
A'a.
Sai ta ce ba ka dan na ka je gindin faru ɗiban magani? Na ce eh na je. Sai ta ce ka ga ciyawa a gurin? Sai ta ce a. Sai ta ce ai nan muke wasan maita da daddare. Sai in gyara zamanin yadda ka san wanda ake tsikarinsa da kayar beguwa.
Eh.
Ina zaune sai in kyare, sai in kalle ta sama in kalle ta ƙasa.
Hankali ya fara tashi.
Gaba ɗaya cikin ƙanƙanin lokaci ta canja min tunani saboda ya nake jin irin abubuwan nake jin labarin su kamar a irin tarihin su magana jari, yau ga su kusan a fili.
Eh.
Ta ce wannan magana da nake gaya maka kana ganin kamar ƙarya ne, wallahi gaske ne. Sai na ce ni ban fahimce ki ba. Sai ta ce to ai saboda na kana da saurin yadda da mutane. Ta ce kaga ai muna faɗuwa muna tashi tare da ku, amma mu in dare yayi muna fita wajen wasan maita. Kuna fita wajen wasan maita? Ce eh. Sai na ce to kuma ai kuna tafiya? Ta ce eh, ai idan mun dawo da asuba ne muke tafiya kamun kifi. To amma wallahi tunda ina son ka Zan rabu da maita. To ni kuma kaga tun a wani lokaci, ai tun daga lokacin ta ce mun ta sai maita, ni kuma tun a lokacin na kwana da tun a lokacin ni na kwana da ƙaunar da nake mata.
Sai ta wutar
To tabi soyayya ta kai ƙarfi tsakaninmu da ita. Idan na tafi kogi ba na facewa na yi yamma. To amma duk inda na kewaya, yadda ka san a mudubi take ganina, da na ji motsin kwale-kwale dama ina cikin kai da jina kawai zan ganta. Sarki, ina ta neman ka, an ce kayo yamma ko kuma an ce ka sara gabar. Na je gidan kana ban same ka ba. Ja. Na ce waki ke gaya miki? Ta ce ai din da ka tafi ina ganin ka. Sai na ce to bari in canja dabara.
Ka canja?
Eh, in canja dabara.
Na'am.
Sai na daina gudunta. Duk abin da aka gaya maka ce wannan kaza ne, in na addu'a ne wacce zai shiga tsakanina da ita. Wanda zai shiga tsakanina da ita, Allah cikin ikonsa. Allah cikin ikonsa sai na samu galaba a kanta. Sai take cewa ina so zan sai da wannan abun, amma daga ƙarshe ni wai yaya musuluncin ku yake? Sai na ce mata musulunci ai yafi komai daɗi, kamar yaya? Sai na ce mata musulunci irin dokokinsa da tsarinsa duk mutumin da ya shiga ciki ba zai fita ba. Sai ta ce to ka gani dai ba na yin sallah amma kuma ba na zuwa cecin. Maimakon na babun baɗilahu ai ƙwarin shiga. Sai ce to a gidanku ba gari? Wata ce eh ai babanmu ba shi da matsala da kowa. Na ce kamar yaya ba ka da matsala da kowa? Ta ce duk mutumin zai shiga musulunci ba zai hana shi ba, kuma in kiristan ma za ka ba zai hana ka ba. Idan kana so na wallahi tallahi zan zama musulma kuma a daura mana aure. To ni kuma kaga tunda wancan layi ya riga ya da ita, Kaga in ma na faɗa na ce ina son ta a gaban ta, ƙarya nake, ba gaskiya na faɗa mata ba.
kira tsakanin maganar maita.
Dan har ga Allah inda tun daga wannan lokacin ni na ji babu ƙauna a tsakaninmu da ita, amma babu yadda kuma a tsakaninmu da ita. Daga nan sai ta ce zan raka ta gidan Kano.
Gidan Kano?
Eh, akwai wani tudun yashi da jikuna na yan uwansu. To shi jikun din ana ce masa Kano.
To. Na'am.
Wa iyayensa ne lokacin da suka tafi suka zo Kano. To sai aka haife shi.
Na'am.
Shine sai ake ce masa Kano.
Na'am.
Baiwar Allah ta bi muka sara sai da muka tafi sai ta gwada ni.
Da maitar?
Eh, da maitar ta gwada ni. Muna cikin tafiya kawai sai wuta. Bo kawai sai wuta ta zo kan kwale-kwale. Ba dama kuma ka sauka.
A tsakiyar ruwa kake?
A tsakiyar ruwa ne. Tsakiyar Benue ne. Kuma wallahi al'azimu duk kogin da yake ƙasan nan ba mai ƙarfin tafiyar Benue.
Sai da rana wutar ke ta yi ko da Na'am.
Da daddare ne. Ta ce raka ta gidan Kano. In wuta ta taso sai mun sunkuya gaba ɗaya, ta ce kai ka bari mutanenmu ne fa. In ce kamar yaya mutanen ku, ina kallon wuta za ta kona min jiki. Sai ta yi dariya ta ce gwada ka nake yi, na zata za ka faɗa ruwa. Sai ta ci gaba da tuƙawa. Ni kuma na zaune a jirgin tuƙa ne yake kamar kayan wanki. Tana tuƙa, tana tuƙa, tana tuƙa. Muna zuwa gangar wani ati kawai sai doruna ta tashi. Sai ta ce ga fa doruna nan. Doruna eh. Sai ce to billahi lazi la ilaha illa huwa ta tinkaro jirgin nan wallahi harbin ta zan yi. Sai ta ce a'a kar ka je ka ja mana. Na ce me zan ja muku? Ta ce a'a ni dai kar ka harba. Wallahi doruna ta taso da ruwa fa ta zo ta mako ruwa
cikin kwale-kwalen ku.
Cikin jirgi ruwa izo ya cika mu. Sai ta canja baki sai take yin yaren su na Jikun. Sai doruna ta sunkuya ta taka, muna tafiya doruna in ta su ta sunkuya can gaban mu sai ta bullo. Sai ta raka mu har muka ƙetare a wajen gidan Kano. Sai ta ce wannan ma fa doruna mu ce ta tsafi, ba wai doruna ba ce, sai da in ka harbe ta a cikin yan uwanmu za a ji wani ya mutu. Ce wannan din ce eh. To saboda haka ita wannan tabi tana nan kuma har yanzu tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ban mamaki a mutane, wanda yake kuma karkace wai a budurwa za a iya ce mata dan mutukar shekarunta ba su 35 ba a zancen da yake ma a yanzu. To daga nan sai na jiyo na dawo gida. Da na dawo gida dan wani lokaci kaɗan Sai aka ce ai wai Tabi an ce za ta zo Kano.
Wajenka?
Eh, za ta zo Kano. Eh, sako zo ya same ni da takarda, za ta zo Kano. Eh, sai ce to a ce bana nan, a ce bana nan. Na rubuta takarda, sai na je na kai tasha. Na lokacin babu wadatar wayoyi irin wannan, sai dai ka rubuta takarda ka ba da kuɗi ko ka ba direba, shi kuma ka ba shi adres, shi kuma zai je ya kai wa 'yan union, su kuma su ba da. Na ba da motar Jalingo, aka ɗauki takarda aka je aka kai, a ce bana nan amma zan zo Kaltungo, wannan zo Kaltungo zan karasa. To shikenan, sai Allah ya raba ni da ita. Amma har yanzu nan zancen nake maka, Tabi tana nan. To amma gaskiya kuma zama da ita na amfanuwar da gaskiya har an ɗaya duniya ba zan manta da ita ba. Dan mace ce ta gwada min abin mamaki, abin mamaki wanda har abada, wanda yake abu ne wanda yake in abin da za a fitan ne, to abin da yake ci gaba ne a duniya, ci gaba ne a duniya. Ita Tabi ta bani saboda ƙauna take wani, tace kuma wannan abun a jinsin su ne, kuma ba taba fitarwa da ko a duniya ta bashi ba, amma ni ma kan na kuskure ne
Ya sunan abin da ta baka?
Abin da ta ban gashi ana.
Ai ban gan shi ba.
Kaga ta bani kifi, Tabi ta bani kuɗi. Da ta bani kifi ta ban kuɗi, ta ɗauki wannan ta ban, kuma kai ma in baka to.
Kaman inda zai amfani ka ai ina so.
To wannan gaskiya mace yake amfani.
To.
Mace yake amfani, akwai cutar sanyi da take damun mata.
To bari mu ƙyale ka.
Na mutum 5 ne gashi ka ba su.
A'a, ba na son ba ma talla magunguna a gidan rediyo.
Na mutum 5 ne ka ba su.
Ranar ita yau ka haɗa da mutane suna ta zuwa wajena. To bari mu koma kan na jalli. Na jalli wasu 'yan tambayoyi ne. In
Mun gode da ziyartar tashar mu ta Bahar Nur TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu da ke Facebook ko Instagram ko YouTube ɗin domin samun wasu sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun ɗora sabon Barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure ku ke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share.